Danna subscribe, sannan sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen Hikima TV da zarar mun ɗora.
An dakatar da yin rijista na sabon layi, sannan an rage kuɗin data a Najeriya. Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka. Idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawa. Idan kuma ka riga da ka yi subscribe, muna roƙon ka yi mana like sannan ka yi share domin wasu amfana. Mai girma babban ministan sadarwa, wato Dr. Isa Ali Pantami, ya dakatar da yin rijista na sabbin layukan kiran waya gaba ɗayansu. Daga yanzu duk wani sabon layi da za a masa rijista, dole a tabbatar yana da katin shaidar zama ɗan ƙasa, wato NIN. Mai girma ministan sadarwa, wato Isa Ali Pantami, ya yi hakan ne domin a inganta tsaro. Sannan a ɗaya ɓangaren ya sauƙaƙa wa 'yan Najeriya ne. Mai girma ministan sadarwa ya kuma dakatar da kaso 50% na kundin sayan data, wanda a da idan ba ku manta ba ana siyan data wanda ta kai kimanin 1,000, wato 1 gig, a naira 1,000. Mai girma ministan sadarwa Isa Ali Pantami ya rage farashin kaso 50, wanda a yanzu za a iya siyan data 1 giga a naira 487. Wannan sauyi da aka kawo an yi shi ne domin a sauƙaƙa 'yan Najeriya. A ɗaya ɓangaren kuma sauyin da aka kawo na dakatar da yin rajista wa sima-simai masu yawa da kuma tsayar da su, an yi hakan ne domin a inganta tsaro a Najeriya. Ga kuma wasu daga cikin sharuɗan da aka gindaya ga masu yin rajista. Wato kada ka sayi layi ko kuma ka sai da layi da yawa ba tare da ƙa'ida ba. Sannan kuma kar ka yi wa yaran da ba su kai shekaru sama da 18, daga 18 abin da ya sama ba, rijista. Kada ka yi amfani da hoto akan wajen yin rijista. Wato kar ka yi amfanin hoton wani abin maimakon hotonka, ka tabbatar wanda za ka yi wa rijista da hotonsa. Kar ka yi rijistar layuka da yawa da adireshi daban-daban. Dole ne ka yi amfani da ƙyalle ko kuma farin bango, ƙyalle fari ko farin bango wajen ɗaukan hoto. Dole ne ka ɗau shekarun haihuwa na mutum da kuma hotunansa, hoton haihuwa na mutum da hotonsa ya zama na daidai. Dole ne ya kasance an bi dukkanin waɗannan tsare-tsaren domin tabbatar da yin rijistar. Wannan dai abu an yi shi ne domin a tabbatar da tsaro da kuma sauƙaƙa 'yan Najeriya. Muna fata wannan sauyi da aka kawo, Allah Ubangiji ya sa mai ɗorewa ne, sannan kuma Allah ya sa abin da aka yi domin sa ya tabbata. Ƙarshen wannan labari kenan, da fatan kun ji daɗinsa. Na gode.